Bai halatta ba sai in ta wanke nononta. Idan miji zai sadu da mace bayan za ta bashi nono bayan sun sadu, to ta wanke nonon ko kuma ta yi wanka gaba ɗaya na janaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ka fara zuwa wannan tashar tamu, ko kuma idan yau ne farkon ka zuwa wannan tashar tamu mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Mun kawo muku wannan bidiyon ne da malam yake bayani halacci ko haramcin saduwa da iyali a lokacin da take shayarwa. To.
Wannan take cewa idan akan shayar da nono take tambaya, wai idan sun gama mu'amalar aure da mijinta, ta ji an ce babu kyau har sai mutum ya yi wanka ya yi tsarki, shine take so a ɗan faɗaɗa bayani.
To wannan matsalar shayar da nono bayan jima'i abubuwa ne guda biyu. Akwai shayar da nono, ko da akwai saduwa da mace lokacin tana shayarwa. Mutum ya rinƙa alaƙa da mace tana shayarwa, ko kuma a'a, bayan ya sadu da ita yana cikin alaƙa da ita, ko ana cikin saduwar ma a bawa nono yaro ya sha, ko bayan an gama shan nono. To duka malamai sun yi magana akan wannan. Abu na farko dai, wasu malamai suka ce babu wani dalili ƙarara da ya inganta da ya haramta namiji ya sadu da matarsa bayan, wato mace ta ba da nono wa ɗanta bayan sun gama jima'i da miji. Babu dalili ƙarara da ya hana bayan saduwa da mace ta ɗauki nono ta bashi. In ma akwai dalilin, suka ce bai inganta ba. Sun kawo hadisi, amma malamai sun yi magana akan rashin ingancin hadisin. Abu na biyu, wasu suka ce bai halatta ba. Wataƙila shi yasa ta turo tambayan, don za ka ji wasu malaman suna bayani. Dalilan da suke faɗa shine kar ta shayar da shi. Sun yi ta bayani cewa wai lokacin da namiji yake saduwa da matarsa, to ana samun jini yana bin ko'ina a jiki. Haka Allah ya halicci ɗabi'ar mace a lokacin da ake saduwa da ita, kamar yadda suke faɗa, jini yana circulating ko'ina. To bincike ya tabbatar da har cikin nonon ma jini yana iya shiga. Kuma suka ce wannan jini idan aka ba wa yaro nono an sadu da mace ko ana saduwa da mace, ba a samu ratan lokaci ba, ko kuma tana shayarwa ana saduwa da ita, to wai jinin yana iya shiga cikin nonon yaron ya sha ya cutu da jinin. Ba iya nonon kaɗai ba, sai yaron ya zama ya cutu, an samu mushkila. Wannan kaɗan ne daga cikin uzurori da dalilai na wasu malamai da suke hana a ba wa yaro nono bayan jima'i. Suna dogaro da irin waɗannan maganganu, ana jin yaron zai iya samun darar, zai iya samun matsala. To amma dai akwai hadisi a cikin Sahihi Muslim da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama akan algila. Sun yi bayani menene ake cewa algila, wato halaccin gila. Imam Malik ya fassara ma'anar gila shine an yamussa ar-rajulu imra'atahu, mutum ya sadu da matarsa, wa hiya turdi'u, tana shayarwa. To a nan zaka yi fassara shi guda biyu: tana cikin shayarwa yana saduwa da ita, ko kuma tana shekarun shayarwa kuma yana kwanciya da ita. Abinda nake so ka fahimta, akwai waɗanda suke ra'ayin cewa in dai mace tana cikin shayarwa, ba wai tana shayarwa a yanzu yanzu ba, ma'ana tana shekarar farko, shekarar bata yaye yaro ba kawai, ba sa saduwa da mace, ba sa saduwa saboda wannan dalilin. To sai aka kawo hadisi a cikin Sahih Muslim cewa Annabi bai hana ba.
aiki ne na Farisawa da Rumawa. Da aka tambaye shi ya ce da akwai cutuwa da Farisawa da Rumawa da sun fi kowa cuta, dan su suna yin haka din. Yawwa, ba wannan ba wani abu ne wanda yake abin damuwa ba. Ibn al-Qayyim ya yi magana, Allah ya masa rahama, akan abin da ya shafi shayar da yaro, ana a yi jima'i da mace kuma a shayar da yaro. Yace la raiba anna wat'a, wato babu makawa cewa wat'a al-maradi mimma ta'ummu bihi albalwa, saduwa da mata masu shayarwa. Ibn Qayyim ya ce saduwa da mata masu shayarwa, kwanciya da mata masu shayarwa, wannan wani abu ne gama gari, inji Ibn Qayyim. Yace ana yi da yawa, kuma ya ce gaskiya mutum zai sha wahala ƙwarai a ce wai a hana shi saduwa da matarsa lokacin tana shayarwa. Yana da wahala ƙwarai da gaske a hana shi wato ya sadu da matarsa saboda tana shayarwa. Daga ƙarshe dai ya ce bai inganta ba, bai inganta ba, bai tabbata ba a hana mutum ya sadu da matarsa a lokacin tana shayarwa, ko a hana mace shayar da ɗanta bayan an sadu da ita ko ana saduwa da ita. Babu wani abu da ya tabbata ingantacce. Yace da akwai haka da magabatan mu sun ruwaito sun hana. Don haka zance mafi inganci, fatawar wannan mata, babu laifi, babu laifi dan miji ya
Ba yake cewa yana zaune da mahaifiyar shi 'yar shekara 68. Ya ce yana mata siyayya duk wata, sannan ya bata ₦100,000 a kai. Ya ce amma ba ta son zaman gida, in ta tafi kasuwa tun safe sai wajen 7 na yamma za ta dawo. Ya mata magana har ya gaji. Shine yanzu idan ta tambaye shi kuɗi baya bata, domin kuɗin da yake bata yana taimaka mata wajen fita sosai. Shine yake tambaya, yi mata rowar da yake hana ta saboda yana rage mata zuwa kasuwar ya yi laifi? Domin yanzu wai lokacin istighfari ne ba na zuwa kasuwa ba, tunda shekarunta sun kusa 70.
Gaskiya ne, wannan yayi tunani sosai. Wato na farko dai da sai in tambaya, ba ta da miji?
Da alama ba.
Alamu yana nuna cewa baban ya mutu, ba ta da miji. Na farko muna maka addu'a Allah maka albarka da kake yi wa mahaifiyarka cefanen wajen 60,000 da wani abu.
Komai in ya gama bata komai sai ya ƙara mata da dubu ɗari.
Kuma ya ƙara ma 100,000 a wannan yanayi. Tsohuwa tana jan kusan 200 a wannan yanayi. To gatan ne ya mata yawa. Shi yasa in ka bata 100,000 nan su kanta suke, sai ta fita kasuwa. Sai ta fita. To dama abin da ke wajibi a kanka shine ka ciyar da ita, ka shayar da ita. Wannan kuɗi da kake bata ko cincine fannin da kake mata yayi, Allah sa albarka. Idan har ta kama wato dakatar da ita daga zuwa kasuwan nan da yawace yawace da tsince tsince, ka riƙe kuɗin ne ka daina bata kuɗin don ta rage zuwa kasuwar, wannan ya halatta, ba laifi ba. Dama ai ba ma dole ba ne, ihsani ne, kyautatawa ne. Abin da yake na dolen ka yi, wannan ƙara mata da 100,000 kyautatawa ne, kyautatawa ko ba dole ba ne. Da haka idan har akwai wani abu na cutar da addinin ta da cutar da rayuwarta ko ma da lafiyarta ko da kuma rage mata ma daraja, a ce kullum tsohuwa tana ta yawo a kasuwa, tana shiga kasuwa, wannan zai taɓa kimarta. Da haka ka riƙe kuɗinka ka rage mata. Idan wata rana ka zo sai ka ce, "Hajiya, ga wannan na baki ne saboda na ga kin rage zuwa kasuwa." Wataƙila ta ce, "A in na rage zuwa kasuwa ashe za a ɗan yi min ihsani." To sai ka ci gaba da bata dan ta zauna a gida. Amma in bata zauna a gida ba kuma lalle ba a so ta je kasuwa nan, to ka riƙe kuɗi ka ciyar da ita, ka shayar da ita. Ranar da ta wayi gari ta ga ba abin da za ta je ta siya, ba abin kashewa, ai kaga ba za ta je ba. Wallahu alam, ni fahimta ta kenan, Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai dole idan mutum zai yi wuturi sai ya yi alƙunut?
Ba dole ba ne, ba dole ba ne, ba dole ba ne mutum zai yi wuturi sai ya yi alƙunut, amma dai an so mutum ya yi ɗin, amma ba dole ba ne, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa wai menene hukuncin mahaifiyar da take goranta wa yaranta idan ta musu wani abu kamar ciyarwa, sutura ko ta sai musu magani idan ba su da lafiya, sai ta zo kuma tana goranta musu?
To, lamarin uwa a babban abu ne. Asalin shi dai gori dai gaba ɗayansa asali bai halatta ba shi gori. Kada mutum Ya rinƙa yi wa ɗan uwansa almannu, wannan da uwa da uba da kowa, dan duka gaba ɗaya ai Allah ne ya bayar da arzikin, kuma Allah ya girmama ka ne ya baka rabon ɗanka ta hannunka dan ka je ka bashi. Da haka ba ɗabi'a ce mai kyau ba mace ta ba da ‘'ya'yanta wani abu tana musu gori, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Kenan kuskure take, haramun ne take yi. To amma Allah ne ya cancanta, shine a duniya Allah ne ya cancanta in ya baka abu ya maka gori, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Da haka kuskure ne, ba daidai take yi ba, a ci gaba da yi mata nasiha, Allah ya sa ta tuba ta gyara halinta, wallahu alam.